سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Allah maɗaukaki ya yi shimfiɗa ma suratul Luqman. Mecece shimfiɗa? Shimfiɗa da Allah ya mana game da wannan sura, ka ɗauko kalma ta farko ya ce, tilka ayatul kitabil hakimi. Waɗannan ayoyi ne na littafi, littafin Alƙur'ani an saukar da shi ne da hikima, da hikima. To kaga kenan ana magana ne akan Alƙur'ani, Allah ya tsara shi ne akan hikima. To sai Allah ya kawo mana abin da yake raba Alƙur'ani da hikimarsa, abin da yake raba ka da cin ribar hikima ta Alƙur'ani. Ya ce wa minan nasi man yashtari lahawal hadisi.
ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم، ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزؤا أولئك لهم عذاب مهين.
Tana yiwa za ka ce mecece hikimar Alƙur'ani? A hikimar a fili ne. Walaƙad yassarna alƙur'ana lizzikiri. Me yasa Allah ya saukar da Alƙur'ani? Ya faɗa mana dalilai na saukar da Alƙur'ani. Ai abin da yasa shi ɗan adam an halicce shi ne don ya bauta ma Allah. Wannan yana cikin Alƙur'ani. Khalaqana Allahu li ibadatihi wa lam yakhluqna abasan. Allah ya halicce mu ne don mu bauta mar. Wannan yana cikin Alƙur'ani ko kuwa? Yana cikin Alƙur'ani. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. In dai musulmi ne kai ka sani. To me hikimar saukar da Alƙur'ani? Allah ya saukar da Alƙur'ani saboda ya riƙe zuciyar ɗan adam. Ya riƙe wannan ita ce hikima ɗin. Zuciyarka Alƙur'ani ya riƙe shi. Ya zamanto Alƙur'ani shi yake riƙe da zuciyarka. Babban abin da yake kawar maka da Alƙur'ani shine waƙa. Idan ka ɗauki waƙa ka sa a cikin zuciyarka, to wallahi kai da Alƙur'ani kun yi bankwana, don ba su haɗuwa. Shi yasa da Allah ya magana akan hikimar Alƙur'ani, ya ce littafi ne da aka saukar da shi da hikima. Hikimar saboda a riƙe zuciyar musulmi. Zuciyar musulmi ya zamanto da'iman yana tunanin Allah, yana tunanin ayoyin Allah. To da zaran waƙa ta shiga, za ka ji kamar magnet ne. Yadda ka san magnet, kamar yadda mahaddacin Alƙur'ani in ya zauna sai ya ji ƙur'ani yana bitarsa a zuciyar shi ba tare da harshe yana motsi ba. Haka waƙa take ma zuciya. Idan waƙa ta riƙe zuciyarka, matuƙar ba bacci kake yi ba, wallahi za ka ji zuciyar tana rera waƙar kuma kai baka masu. Zuciyar tana rera waƙar. To abin da ake son zuciyarka ta rera shine Alƙur'ani. Kaga kenan idan aka samu waƙa a wannan gurbi, to hikimar Alƙur'ani ta kau. Hikiman Alƙur'ani ga musulmi ta kau. Domin babban hikimar ita ce a riƙe zuciyarka da maganar Allah. Duk wanda aka riƙe zuciyarsa da maganar Allah, ana fatan zai gama da duniya lafiya. Ana fatan zai gama da duniya lafiya, bare kuma akwai haɗari. Mun riga mun sani kalmar ƙarshe ta bakinka tana da tasiri a makomarka a ranar tashin kiyama. Kalmar da ta fito ta ƙarshe a bakinka. To idan zuciyarka ta saba da waƙa, wallahi wannan kalma sai ta tabbata ta mawaƙa. Idan zuciyarka ta saba da Alƙur'ani, Allah ba zai ƙyale ka ka taɓe a ƙarshen rayuwarka ba. Don haka yasa da farkon suran nan, daga farkon suran Allah ya fara magana akan abin da yake raba mutum da hikimar Alƙur'ani.
Wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, man yashtari lahawal hadisi, wanda yake sayan zance mai shagaltarwa. Lahawal hadis, zance mai shagaltarwa. Ai waƙa zance ne mai shagaltarwa. Liyudilla an sabilillah, yana sayar da waƙa, yana batar da mutane su bar hanyar Allah bi gairi ilmin, ba tare da ya sani ba. Kuma da yawa har yanzu akwai, zaka ga sana'ar mutum shine tura waƙa, ya tura fina-finai a wayoyin mutane, ya tura waƙe-waƙe, ana biyan sai yana cin abinci, yana ganin ba komai. Allah ya ce bi gairi ilmin, abin da yake yi batar da mutane ne. Ai ba sai an gaya maka ba. Lokacin da ka ɗauki fim na batsa ka tura ma wani a waya, ka shirye da shi, ka batar da shi. Sannan kuma wannan mutumin inda akwai ƙarfin imani a zuciyarsa, daga lokacin da shaiɗan ya nuna mar wannan fim na batsa, ba mamaki ya faɗa tarko. Saboda haka za ka samu rabuwa da wannan abin ya gagara. Mutane da yawa a yau suna ƙorafi sun shiga wannan bala'i sun kasa fita. Akwai mutumin da saboda lalacewa fina-finan batsan ma yana kallon su ne da iyalin shi. Kuma mun sani wannan ba sabon abu ba ne. So Allah yake cewa akwai mutumin da yake yaɗa fasadi, yana ɓatar da mutane suna barin hanyar Allah bigairi ilmin, ba yi da ilimi, jahili ne, bai sani ba. Wa yattakhidha huzwa, amma shi ya ɗauka ai wannan shagali ne, wasa ne, ai babu komai. Sai Allah ya ce ula'ika lahum azabun muhin, waɗannan suna da azaba mai wulaƙantarwa a ranar tashin kiyama. Allah ka tsare mu. Kar ka yadda musulmi ka zama sababi na ɓatar mutane, sababi na halakar bayan Allah. Kai ne kake nuna kafa na sharri a maimakon ka buɗe hanyar alkhairi ga mutane. So da yawa muna yi, muna ganin kamar muna da uzuri. Ai kaga Allah ya ce bi gairi ilmin, amma shin rashin iliminsa ya tsere da shi? Jahilci ba uzuri ba ne. Jahilci ba uzuri ba ne. Shi yasa a ƙarshen ayan sai Allah ya ce ula'ika lahum azabun muhin. An san suna yi bi gairi ilimin, saboda ai Allah ya baka damar ka yi tambaya. Idan ma baka da ilimi, ai ya kamata ka yi tambaya. Bare abin da ake rikonsa a matsayin sana'a, za ka ci ka sha daga jikin wannan sana'ar, ai ya kamata ka yi tambaya, shin wannan sana'ar halal ce? To me Allah ya ce a gaba?
وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم.
Nas'alullah as-salamatu wal afiya. Allah ya ce wa idza tutla alaihi ayatuna, idan an karanta masa ayoyinmu, da za a masa wazi a ce wani ka daina wannan abin bai da kyau, tura waƙa, tura fina-finai, ana yaɗa fasadi, bai da kyau. Walla mustakbiran, sai ya juya baya yana girman kai, ba mamaki saboda yana dan samun kuɗi a wannan harka. Ka allam yasma'aha, kamar bai ji wa'azin ba. Ka anna fi uzunaihi waqara, kai ka ce a kunnuwansa akwai wani nauyi da aka sa aka toshe, nan haka bai ma jin maganar Allah. Kaga nan sai Allah ya sake maimaita wannan magana ta fari, fa bashirhu, ka masa albishir, bi azabin alimin, game da wata azaba mai raɗaɗi. Ka masa albishir akwai wata azaba da take jiransa a ranar tashin kiyama. Kaga Allah ya maimaita wannan kalma ta azaba ga mutumin da yake yaɗa fasadi ta kowace hanya. Muna magana ne akan lahawul hadis. Akan lahawul hadisi ne Allah ya alkawarin azaba kashi biyu a cikin ayoyin nan guda biyu. Domin ka dubi aya ta 6 a ƙarshenta, ula'ika lahum azabun muhin, masu yaɗa fasadi suna da azaba mai wulaƙanci. Kaga ba wai azaba normal bace, azabar ma ta wulaƙanci a ranar tashin kiyama. Allah ka tsare mu. A ƙarshen aya ta 7 fa bashirhu, ka masa albishir, bi azabin alim, da wata azaba mai raɗaɗi. Shin wanda Allah, idan Allah ya ƙarasa magana akan abu ɗaya, abu ɗaya ake magana akai, amma ƙarshen maganar sai da Allah ya alƙawarin azaba sau biyu. Wannan abun a ce mai makaruhi? A ce makaruhi, ai ya fi ƙarfi, sai dai a ce haramun. Ya fi ƙarfi a ce waɗannan suna da azaba mai wulaƙanci.
Ka masa albishir da azaba mai raɗaɗi. Sai wani ce maka ai babu laifi, ai shi waƙa ai makaruhi ne ko mubahun. Ta ina? Allah ka tsare mana imani. Idan ana magana akan lahwul hadis, zance mai shagaltarwa, kaji yadda Allah ya kira abin da yake tsawatarwa a kansa, wanda ke cinikin zance mai shagaltarwa. Domin kalma ta ashira'u kalma ce min al-abudadi, takan zo saya, takan zo sayarwa. Saboda haka idan aka ce wa minan nasi man yashtari lahwal hadisi, akwai daga mutane wanda yake cinikin zance mai shagaltarwa. Wannan ita ce fassarar ayan nan. Daga cikin mutane akwai wanda yake ciniki na zance mai shagaltarwa. To, Alkur'ani dai Allah ya saukar da shi ga Annabi Muhammad, kuma Allah ya ce wa manzonsa ka yi wa mutane bayani. Manzon Allah ya yi bayanin Alkur'ani ga mutane. Su waye? Su ne sahabbansa. Saboda haka in za ka yi kanka adalci sai ka koma ga sahabban manzon Allah. Yaya sahabbai suka fassara wannan kalma lahwul hadis, zance mai shagaltarwa wanda Allah yake tsawatarwa akan cinikinsa? Me ya zance mai shagaltarwa? Na farko, al-Imam al-Bukhari, babu wanda bai san shi ba in dai musulmi ne. Idan ana maganar ilimin hadisi shine jagora. Allah ya mishi rahma. Al-Imam al-Bukhari in ka dubi littafinsa al-Adabul Mufrad, hadisi na 786 ya kawo fassaran Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas kuwa sahabin manzon Allah ne. Abdullahi bin Abbas ya karanta wannan ayar da muka karanta, wa minan nasi man yashtari lahwal hadisi, daga cikin mutane akwai wanda yake ciniki na zance mai shagaltarwa. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce algina waƙa ce. Kaga mun samu fassaran wa sahabin manzon Allah. Abdullahi bin Abbas ya karanta ayan nan, Allah yana tsawatarwa akan mutumin da yake cinikin zance mai shagaltarwa. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce algina waƙa ce. Duk mutumin da zai zamanto sana'arsa yana ci yana sha a ƙarƙashin waƙa, to ya sani da shi Allah yake magana. Kuma ba waƙar kaɗai ba, wa ashbahuhu, duk abin da ke kama da waƙa, duk abin da ke kama da waƙa in dai zance ne mai shagaltarwa, mai ɗauke hankali, mai raba mutane da Alƙur'ani, mai raba mutane da zikirin Allah, to babu shakka wannan yana ƙarƙashin wannan aya. Hadisin yana Sahihul Adabil Mufrad. Babu shakka Abdullah bin Abbas ya fassara wannan aya da haka. Mun yi magana akan mas'ala ta waƙa a wasu darussa, amma nan shine mahallinsa, saboda Allah yana magana akan waƙar kai tsaye a Suratul Luqman. In ka dubi tafsirin al-Imam al-Qurtubi, al-Jami'u li Ahkam al-Qur'an, a mujallal na 14 shafi na 56, al-Imam al-Qurtubi ya ce lahwul hadisi, zance mai shagaltarwa da Allah yake tsawatarwa a kansa, algina waƙa ce. An samu fassaran fi ƙauli Ibn Mas'udin, an samu fassaran Abdullahi bin Mas'ud, sahabin manzon Allah. To kaga an samu sahabbai guda biyu, ga Abdullahi bin Abbas, ga Abdullahi bin Mas'ud, wa gairihi ma, ba su kaɗai ba ne, za mu kawo ga wasu sunayen ma. Idan aka ce maka an samu sahabban Annabi Muhammad mutum biyu sun fassara aya ta Alƙur'ani, wallahi idan ba taɓewa ba, a yau babu malamin da zai fito ya ce zai yi challenging wannan fassara. Idan ba halaka ba, waɗanda Allah ya zaɓe su saboda su zauna da manzon Allah, su taya shi, su taya annabi isar da saƙon Allah, kuma Allah ya tabbatar ya yarda da su, waɗannan mutane suka fassara Alƙur'ani, sai a samu malami a yau da zai musu gyara ya ce ba waƙa ake nufi ba. Allah ka tsare mu daga taɓewa. Akwai al-Imam al-Qurtubi sai kawo labarin Abu Sahaba al-Bakri. Abu Sahaba al-Bakri yana daga malaman farko, yake ba mu labarin Abdullah bin Mas'ud. Su'ila Abdullah bin Mas'ud, an tambayi Abdullah bin Mas'ud game da ita wannan aya ta 6 ta Suratul Luqman, wa minan nasi man yashtari lahwal hadis, daga cikin mutane akwai wanda yake fataucin zance mai shagaltarwa.
Faƙala, sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce algina waƙa ce. Sai ya ce wallahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da Allah wanda babu abin da ya cancanta a bauta ma face shi, waƙa Allah yake nufi. Ya sake cewa na rantse da Allah wanda babu abin da ya cancanta a bauta ma face shi, waƙa ake nufi. Ya sake cewa algina'u wallahi allazi la ilaha illa huwa. Sai da Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa sau uku. Abdullahi bin Mas'ud sai da ya rantse sau uku ya ce waƙa ce. Fasaran wannan aya. To ai ko ba a ce maka waƙa ba ce, kai ma ka sani. Ka yi tunani, Allah yana aibanta mai fataucin zance mai shagaltarwa. A tunaninka wani zance ne zai shagaltar da mutane in ban da waƙa? Daga waƙa tatsuniya shine a rubuta littafan tatsuniya a yi ta karantawa. Saboda haka za ka ga mawaƙi yana iya zaunawa a ji waƙa tsawon awa 12, amma wallahi ba zai iya karanta Alƙur'ani na minti 30 ba. Minti 30 in ma ana karanta Alƙur'ani za ka ga gyangyaɗi ya fara kama shi, amma idan kiɗa ne za a wuni cur ana yi. Allah ka tsare mu. Abdullah bin Mas'ud sai da ya rantse sau uku ya fassara wannan aya da cewa waƙa Allah madaukake yake nufi. Sannan mutum na uku Abdullah bin Umar. Kaga Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar ya ce innahul gina'u, waƙa ce Allah yake magana a kanta. To idan aka ce ma an samu sahabban manzon Allah mutum uku kadai ma, ai sun isa, sun ishi mumini. Sahabban manzon Allah mutum uku su fassara ayar Alƙur'ani, kuma wannan fassara ta inganta, saboda malaman hadisi sun tabbatar da babu shakka waɗannan sahabbai sun fassara wannan aya da cewar waƙa ake nufi. In ka dawo ƙasa kamar tabi'ai da tabi'u tabi'ina, za ka samu Ikrima, za ka samu Maimunu bin Mihran, za ka samu al'imamu Makhul, za ka samu al'imamu Mujahid. Waɗannan fa su ake kira tabi'ai, almajiran sahabban manzon Allah. Haka suka fassara wannan aya da cewa inna lahwal hadisi fil ayati al-istima'i ila al-gina'i wa ila mislihi min al-batili. Duk wanda zai kasa kunne ya riƙa jin waƙa, to da shi Allah yake magana a cikin wannan aya. In ka dawo akwai Al-Hasan al-Basri. Al-Hasan al-Basri ya ce lahwal hadisi al-ma'azifu, ai zance mai shagaltarwa su ne kayan kiɗa, abin da ya kama daga gula da ganga da wato ganguna dukkan su, walgina kulluha, da kayan bushe-bushe, waɗannan su ake nufi da lahwul hadisi. Akwai almajirin Imamu Malik, Ibn al-Qasim. Ibn al-Qasim yake tambayan al-Imamu Malik, ya ce masa shin waƙa tana halatta? Sai ya tambaye shi ce waƙa gaskiya ce ko ƙarya? In ji al-Imamu Malik. Ba kana tambaya kan waƙa ba? Sai ce to waƙa gaskiya ce ko ƙarya? Ai ko mawaƙan sun san ƙarya suke faɗa ko? Sai ya ce ƙarya. Shine sai al-Imamu Malik ya ce fa ma za ba'dal haqqi illa dalal. In dai waƙa ba gaskiya ba ce, kaga ta faɗa bata. Afa haqqun huwa? Shine ce to ko waƙan gaskiya ne? Ya ce babu. So wannan shine waɗannan manyan masana abin da suka tabbatar kenan. In ka dawo ga tafsirai, kaga tafsirin al-Imam al-Qurtubi, al-Jami' li ahkam al-Qur'an, ana ji da shi a duniyar Ahlus sunna. In dai kana maganar sanin al-Qur'ani ne, ba za ka yi watsi da tafsirin al-Imam al-Qurtubi ba, Allah ya mishi rahama. Akwai tafsirin al-Imam Shawkani, akwai ma littafin Sanailul Awtar, littafi ne na fiqhu. In ka dubi mujallal na 5 shafi na 184, yayi magana akan mas'ala ta waƙa, ya kawo wannan aya ta suratul Luqman, aya ta 6: wa minan nasi man yashtari lahwal hadisi liyudilla an sabilillahi bighairi ilmi. Sai ya kawo hadisin da Ibn Majah ya ruwaito. Al-Imam Ibn Majah ya ruwaito hadisin yana babu ma la yahillu bai'uhu. Akwai abubuwan da an haramta cinikinsu. An hadisin yake cewa na ha Rasulullahi an bai'il muganniyati wa an shira'ihinna. Manzon Allah ya hana a yi cinikin mawaka.
Manzon Allah ya hana wa an kasbihinna. Kamar misali, mutum ne a zamanin da yana iya sayan baiwa, tunda ana cinikin bayi a zamanin da. Saboda haka idan mutum ya samu wata baiwa ta iya waƙa, sai ya sayo ta. Saboda haka sai ringa tura ta unguwanni tana rera waƙa tana kawo mar kuɗi. Manzo Allah ya ce to an hana. Wa an akli asma'ihin, da kuma koda sun kawo kuɗin haramun ne a ci. To idan aka samu wannan hadisi wanda ke bayani akan sana'ar waƙa, hatta baiwa mawaƙiya sai da manzon Allah ya magana a kanta. Kuma hadisin yana Sunan Ibn Majah, hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2922. Saboda haka sai malamai suka ce idan annabi zai tsawatar akan misali abin da ya shafi mawaka bayi, to kayan kiɗan fa cinikinsa shi kansa. Saboda haka abin da ya shafi ganga da sauransu, kamar kayan bushe-bushe da buge-buge da kaɗe-kaɗe, in ka dubi littafin fikihu haramun ne gaba ɗaya, cinikinsu haramun ne. Duk malaman fikihu sun tabbatar da wannan. Babu littafin fikihu da za ka buɗe wanda duniya ta karɓe shi kaga cewa an halatta maka cinikin kayan kiɗa, babu shi. Saboda haka yanzu za ka sayo badujala, kai ka san babin da ka faɗa, amma dai a fikihu babu. Saboda ka in ka dubi Albaharur Ra'iqi na Ibnu Nujaym, mujallal na 7 shafin 88, Hashiyatul Imam ad-Dusuqi, mujallal na 4 shafi na 18, haka nan Mughnil Muhtaj, littafin al-Imam Sharbini, yana mujallal na 4 shafi na 429. Duk littafan fiqihu mazhabobin nan guda huɗu gaba ɗaya, duk wani kayan kiɗa cinikinsa haramun ne. To idan waɗancan malamai, kama daga sahabban manzon Allah a gangaro ga tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, duk inda aka sauka wani zango sai malamai su ce a'a, wannan abun ba kyau. Sai da aka gangaro zangon da muke ciki, sai aka samu mara kunyan malami wanda zai ce ai babu laifi ai kiɗa da waƙa. Allah ka tsare mana imani. Ibn Hajar a littafin Fathul Bari, mujallar na 11 shafin 94 ya ce fa kullu shay'in nussa ala taharimihi mimma yulhi yakunu batilan sawa'un shagala aw lam yashtagil. Duk abin da aka samu nassin cewa wannan abin an haramta shi saboda yana shagaltar da mutane, to kar ka ɗauka ko kai bai shagaltar da kai ba wannan abin yana halatta. Wato abin nufi a nan, idan aka ce cinikin kayan kiɗa haramun ne, to sai ka ce a'a, to ai mu kiɗan namu musulmin kiɗa ne, ba laifi, ba irin wancan ba ne. To ko da kai wannan kiɗar ba ta shagaltar da kai ba, har yanzu dai bai canza hukuncin kayan kiɗa ba, yana nan a matsayin haramun. An sani akwai mutumin da waƙar ba za ta hallaka shi ba, akwai wanda waƙa tana hallaka shi, wani waƙa ba ta dame shi ba. Amma da wanda waƙar take cutarwa da wanda waƙar ba ta cutarwa, duk babinsu guda ne a wajen Allah. Idan Allah ya ce a bari, ai kamata ya mai imani ya daina. Don haka in ka dubi tarihin musulunci, za ka ga masanan hadisan manzon Allah, wallahi duk masanan hadisan manzon Allah da aka yi a tarihi sai sun mana gargaɗi game da kiɗa da waƙa. Duk wani masanin hadisi na manzon Allah, kuma tun daga wancan zamani na farko har zuwa yau, za ka gani kamar misali littafai na Muhammad Nasiruddin Al-Albani wanda yake magana akan waƙe-waƙe da kiɗe-kiɗe, ya kawo ash-shawahidu sahiha al-mazkura wanda an samu ta hadisin Abdullah bin Mas'ud wa gairihi, hadisai daban-daban, ya kuma kawo wannan aya da muke karantawa ta suratul Luqman, fa innaha fi hukmil marfu' inda al-hakim wa gairihi. Ya zo a littafansa kamar Tahrimu Alati Tarbi shafi na 64, akwai at-Ta'liqatu Radiyya yana shafin 361, ga Da'iful Jami'i Sagir ƙarƙashin hadisi na 6189. Babu shakka duk mutumin da ke nema ya tsira, to dole ne ya tsaya ga Alƙur'ani, ya tsaya ga fassarar sahabban manzon Allah, ya tsaya ga fahimtar salafus salihi. Idan aka ce magabata na ƙwarai ga fahimtar su, idan kana son ka tsira to ka tsaya a nan. Allah ka samu iya tsayawa. Akwai idan ma akwai malamin da ya magana game da kiɗa da waƙa, to gaskiya a bayan Ibnul Qayyim al-Jawziya ne, Allah ya mishi rahama. Ya yi maganar a littafai daban-daban Daga cikinsu akwai Igasatul Lahfan, mujallar na farko, shafin 258. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce wa yakfi tafsiru sahaba wa tabi'ina li lahwil hadisi bi annahu al-gina'u. Yace in kana da hankali, aka ce maka sahabbai sun fassara wannan aya da cewar waƙa ce, tabi'ai sun fassara wannan aya da cewar waƙa ce, ya ce wannan ya ishe ka in dai neman imani kake. In dai mutum yana neman ya tsira da imaninsa, to fassarar sahabbai da tabi'ai ta isar mana. Faqad sahha zalika an Ibn Abbas wa Ibn Mas'ud, saboda babu shakka Ibn al-Qayyim ya ce wannan fassara ta inganta daga Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas ya fassara wannan aya da cewar kiɗa ne da waƙa ake magana akai. Haka nan Abdullah ibn Mas'ud, kamar yadda muka karanta ta labarin da Abu Sahaba al-Basri ya bayar, yana cewa sa'altu Ibn Mas'udin, ni da kaina na tambayi Abdullah bin Mas'ud game da wannan aya ta suratul Luqman, wa minan nasi man yashtari lahwal hadisi. Faqala, sai Abdullah bin Mas'ud ya rantse sau uku da Allah, yuraddiduha salasa marratin. Abdullah bin Mas'ud sai da ya maimaita rantsuwansa sau uku. Allahu akbar. Da yake waɗannan manyan sahabbai sun hangi gaba akwai bala'i. Kaga Abdullah bin Mas'ud ba sai ya rantse ba, ba sai ya rantse ba. Gafarta malam, me fassaran wannan aya, wa minan nasi man yashtari lahwal hadisi? Abdullah bin Mas'ud ya riga ya sani nan gaba za a samu miyagun malamai waɗanda za su ce kiɗa da waƙa halal ne. Sai ce to barin haɗa da rantsuwa sau uku. Shine sai ya ce wallahi allazi la ilaha gairuhu huwal gina'u, wallahi allazi la ilaha gairuhu huwal gina'u, wallahi allazi la ilaha gairuhu huwal gina'u. Abdullahi bin Mas'ud ya sani gaba za a samu masu ƙarfin hali waɗanda za su tuhumar fassaran sahabban manzon Allah. Yanzu a ce maka sahabi ya fassara aya, to kai kuma baka ma cikin Larabawa. Dama dama da mutum balarabe ne sai a ce to ba shakka mai yawa larabcin yayi ƙarfi. Baka ma cikin Larabawa. Waɗannan kuwa Larabawa ne, kuma zaɓaɓɓu daga Allah, waɗanda za su taya manzon Allah isar da saƙon Allah. Waɗannan suke fassara mana Alƙur'ani. Yanzu in ba taɓewa ba, a ce malami zai ce wannan fassara ba ta yi ba. Allah ka tsare mana imani. Wannan shine bayanin Ibn al-Qayyim, ya ce yakfi tafsiru sahaba wa tabi'in. Ai idan aka ce sahabbai sun yi fassara ta isa, tunda muna so mu ji saƙon Allah ne, ba mu canza maganar Allah ba. Aiko in muna son mu ji saƙon Allah, to waye fi mu sani? Shine manzon Allah. To idan ba a samu fassaran annabi kai tsaye ba fa, idan babu fassarar manzon Allah game da wata aya kai tsaye, a ƙa'ida ta ilimin tafsiri sai ka dawo mataki na biyu. Mataki na biyu shine fassaran sahabban manzon Allah, saboda babu shakka sun yi zamani da manzon Allah, kuma Larabawa ne, harshen su ɗaya da annabi. Kamar misali Abdullahi bin Abbas ma ai ɗan babban manzon Allah ne, kaga kenan gida guda ya haɗa su. Abdullahi bin Mas'ud shi ma ba Quraishi ne, mutumin Makka ne. Abdullahi bin Umar shi ma ba Quraishi ne, mutumin Makka ne. Waɗannan Larabawan su suka fassara Alƙur'ani ko da ba a samu fassarar manzon Allah ba. Shine sai ya ce to amma kar ka damu, dan ba mamaki in kana karanta tafsiri za ka gani a zamanin manzon Allah akwai wani mutum da ake kiransa Annabur bin al-Harisi, yuhaddisu a ya'ti bi akhbaril a'ajimi wa mulukihim. Wannan wani kafiri ne da yake garin Maka, Annadur bin al-Harisi, sai ya tafi Siriya, ƙasar Sham, sai ya yi jidon littafai da rubuce-rubuce na tatsuniya da labarai na sarakuna, ya yi jido ya taho Makka ya dinga sayarwa. To mutane na sha'awar haka, kuma har yanzu mutane da wannan ɗabi'a. Har yanzu za ka ga mutum yana ribibi ya ga mai sai da jarida. Idan aka samu inda ake sai da jarida, za ka ga mutane sun haɗu an zauna ana karantawa ana to wannan yana shagaltarwa.
Shi mutumin nan ya ati bi akhbaril a'ajimi wa mulukihim, zai tafi Siriya yayi jidon tatsuniya ya kawo garin Makka. Yuhaddisu bihi ahla Makka, in ya zo sai ya ce to ga sabon labari, ga wata tatsuniya mai daɗi, sarkin Rum da sarkin Farisa, mutane sai ana tawarwa su. To da ana dakon aji wahayi daga Allah, musulmai suna jira ne su ji wani saƙo ya zo daga saman bakwai zuwa ga manzon Allah. Sai ga wani yana shela cewa to ga tatsuniya mai daɗi. Kaga yana faɗa da Allah, yana faɗa da Allah, saboda haka yana shagaltar da mutane game da ɗaukan maganganu da suke zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam game da Alƙur'ani. Shine sai Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce wa kilahuma la hawla hadisi, wannan kada ya dame ka, da wanda ya sai da tatsuniya da wanda ya sayar da waƙa duk sun sayar da zance mai shagaltarwa. Wato ashe duk ɗaya ne. ولهذا قال ابن عباس, saboda haka da Abdullahi ibn Abbas ya tashi fassara wannan aya sai ya ce lahuwa lahawul hadisil batil wal gina, al batil wal gina, al batil wal gina fa innahu ruqyatu zina wa munbitu nifaq. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce ai duk mutumin da ya riko da waƙa to ya yi riko da abin da ke tsirar da munafinci a zuciya. Allah shi kare mu. Wa sharaki shaitani, da kuma tarko na shaiɗan, wa khamratul aqli, in kana neman abin da yake bugar da hankali, in ka samu waƙa an gama. Saboda za ka samu mutane idan suna sauraron waƙa, idan ka ga mutane na sauraron waƙa suna rawa, ai ba kowa ya bugage ba, amma in ka dube su da wanda ya bugu da wanda bai bugu ba duk halinsu ɗaya. Da za ka dubi mutane suna rawa, da wanda yake cikin wato hali na maye da wanda baya cikin hali na maye, to halinsu guda ne, saboda bugar da hankali yake. Ita waƙa tana bugar da hankali, kuma duk abin da malamai suka faɗa gaskiya ne, gashi nan a fili a rubuce kuma kana ganin sa. Yace wa sadduhu anil qur'ani a'zamu min saddi ghairihi. Wannan shine mahallu shahidi. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce duk duniya babu abin da ke raba mutum da alƙur'ani kamar waƙa. Duk wani mugun hali da ka sani ba zai raba ka da alƙur'ani ba, amma in kai riko da waƙa an gama, ka yi ban kwana da alƙur'ani. Shine sai ya ce to kar ka ɗauka sahabban manzon Allah mutum uku ne suka tabbatar da haramcin waƙa: Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Umar. Sai ya ƙirga wasu, sai ya ce akwai Sahal bin Sa'adin As-Sa'idi, shi ma sahabin manzon Allah ne. Akwai Imran bin Hussein, shi ma sahabi ne. Akwai Abdullahi bin Amrin, shi ma sahabi ne. Akwai Abu Huraira, shi ma sahabi ne. Akwai Abu Umama al-Bahili, shi ma sahabi ne. Akwai matar manzon Allah Aisha Ummul Mu'minina. Akwai Ali bin Abi Talib, wanda shi kuma halifa ne cikin khulafa'ur Rashidin. Akwai Anas bin Malik, akwai Abdurrahman bin Sabit, sannan akwai Algazu bin Rabi'a al-Jurashi. Waɗannan fa duk sahabban manzon Allah ne. Kaga sun riga sun gama aikin su, sai dai kai yanzu a ringa rudanka, amma an gama komi, an gama. Waɗannan sahabbai sun isar da saƙon Allah. To shi yasa da yake su malaman sunna ba son zuciya ne da su ba. In ka dubi bayanin Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'u Fatawa, mujallal na 11, shafin 576, ya ce mazhabul a'immatil arba'a, duk mazhaba guda huɗu ɗin nan, Malikiyya, Shafi'iyya, Hanbaliya, Hanafiya, mazhabobin nan guda huɗu manya suna cewa inna alatil lahwi kulluha haramun. Duk wani abin da zai shagaltar da kai ya raba ka da Alkur'ani haramun ne. Duk mazhaba guda huɗu nan gaba ɗaya sun haramta shi. To wanda kaga kuwa idan aka ce ma mazhabobin nan guda huɗu gaba ɗayansu sun haramta, to kaga kenan ba yadda za a yi malami ya samu inda zai rabe, babu inda za ka rabe. Domin in ana maganar fiƙihu, waɗannan jagoran fiƙihu na duniya kenan gaba ɗaya sun yadda cewa kiɗa da waƙa haramun ne. Sai dai mutum ya ruɗi kansa idan ba shi da rabo a ranar tashin kiyama. Allah shi kare mu. Haka nan ya zo cikin bayanin Albani, in ka dubi Silsilatu Sahiha, Ƙarƙashin mujallar na farko, shafi na 145, ya ce ittafaqatil mazahibul arba'a ala tahrimi alati tarbi kulliha. Duk mazhabobin nan guda huɗu sun yi ittifaki, kiɗa da waƙa da kayan kiɗa da waƙa ɗin duk haramun ne. Kamar yadda muka ce, Ibn al-Qayyim Jawziya yayi magana cikin Igasatul Lahfan, mujallar na farko, shafi na 425, yana cewa mazhabu Abi Hanifa fi zalika min ashaddil mazahib. A mazhabobin ma guda huɗu, mazhabar al-Imam Abu Hanifa ta fi tsanani. Mazhabar al-Imam Abu Hanifa ta fi tsanani ta wajen haramta kiɗa da waƙa, domin sarrahu bi annahu ma'asiya yujibul fisqa wa turaddu biha shahada. Duk mutumin da ke yi a ƙarƙashin wannan mazhaba ana ce mar fasiki, kuma ba a karɓa ma shaidarsa. Wa ablagu min zalika annahum qalu inna as-sama'a fisqun wa talazzuzu bihi kufrun. Abinda yasa mazhabar ta yi tsanani a mazhabar al-Imam Abu Hanifa, idan ka kasa kunne kana jin waƙa, to daga wannan lokaci sunanka fasiki. Amma idan zuciyarka ta ji daɗin waƙan, to suka ce ka zama kafiri. To kaga abin yayi tsanani ko? Hadha lafzuhum. Qalu wa yajibu alaihi an yajtahida. Suka ce saboda haka kai musulmi ka dage fi Allah yasma'ahu, kar ma ka ji wannan kiɗan. Saboda ka nemi auduga kana toshe kunnan, ka nemi auduga kana toshe kunne, shi ya fi maka. Au kana fi jiwarihi, ko ya kasance a makwabtanka akwai wanda shi kuma ya fitinu da kiɗa, to kaga kenan kana buƙatar ka samu auduga, in ya sa kai ma ka toshe kunnan. To me dalili? Ai an samu hadisin Abdullahi bin Umar. Akwai hadisin Abdullahi bin Umar wanda ya inganta. Abdullahi bin Umar yana tafiya ya zamanto ya ji kiɗa. Wannan ya zo cikin al-Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbal, hadisin Nafi'u Abu Abdullahi al-Qurashi maula Ibn Umar, shi yake ba da labari. Nafi'u maula Ibn Umar ya ce inna ibn Umara sami'a sauta zammarata ra'in. Akwai ranar da Abdullahi bin Umar yake tafiya sai ya ji ƙarar sarewa ta mai kiwo. Kasan makiyaya sukan yi bushe-bushe saboda ɗeba kewa a daji. To sai Abdullahi bin Umar yana cikin tafiya a cikin daji, ƙungurmin daji, da shi da Nafi'u, sai ya ji ƙara ta bushe-bushen mai kiwon dabbobi. Fa wada'a usbu'aihi fi udhunayhi. Abdullahi bin Umar sai ya sanya yatsunsa a kunnuwa ya toshe. Wa adala rahilatahu an tariqi, ya kawar da dabban da yake kanta daga kan hanya, suka canza hanya, suka shiga daji, an bar hanya. Yana tambayan Nafi'u, ya Nafi'u, a tasma'u? Shin Nafi'u kana jin ƙaran har yanzu? Fa aqulu na'am, sai in ce har yanzu ina jin ƙaran. Sai ce to mu ci gaba dai. Fa yamdi hatta qultu, sai da muka isa wani guri, Nafi'u kana ji? Sai ya ce la, bana ji. Fa wada'a yadahu, sai ya cire hannunsa. Sahabin manzon Allah kenan. Wa a'ada rahilatahu ila tariqi. Daga wannan lokaci sai ya ce to ina hanyar mu? Sai aka dawo kan hanyar aka ci gaba da tafiya. Ana tafiya, kai zaka ce wannan abu ne Abdullahi bin Umar ya aikata shi kadai, amma Abdullahi bin Umar sai ya ce ra'aitu Rasulallah, na ga manzon Allah, wa sami'a sauta zammarati ra'in, ana tafiya a daji ya ji ƙarar sarewa ta mai kiwo. Fasana'a misla haza, abin da ka ga na yi ɗin nan haka manzon Allah ya yi. To shi kaga magana ta ƙare. Toshe kunne saboda kar a ji waƙa, wannan sunnar Manzon Allah ce. Hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 6114. Saboda haka yasa mazhabata al-Imam Abu Hanifa suke cewa alaihi an yajtahida fi Allah yasma'a, ka dage iya dagewarka kar ka ji wannan kiɗan, idza marra bihi aw kana fi jiwarihi, in ma ya zo wucewa ko ku kuna maƙwabtaka, to ka tashi ka bar wannan guri. Wannan ita ce sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In ka dawo tafsirin al-Imam Tabari, tafsirin al-Imam Tabari nan ma zaka tarar da wannan bayani. Al-Imam Tabari ya ce faqad ajma'a ulama'ul amsari, Malamai na biranen musulmai duk duniya sun yi ijma'i, duk biranen duniya masana fahimtar su ta haɗu ala karahatil gina'i wal man'i min, cewa waƙa abin ƙi ne kuma ya kamata a hana mutane yi. Wanda wannan yana tabbatar maka duk wani littafin tafsiri inda gefen Ahlus sunna ne, abinda zaka samu kenan. Kaga kenan tafsirin al-Imam Tabari, tafsirin al-Imam Al-Qurtubi da sauransu. Shine Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce hatta in ka dawo ga masanan farko kamar al-Imam Ahmad bin Hanbal, lokacin da ɗansa ya tambaye shi, al-Imam Ahmad bin Hanbal, sa'altu abi anil gina, na tambayi babana game da kiɗa da waƙa, faƙala sai ce algina'u yunbitu nifaqa bil qalbi. Al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ce ita waƙa tana tsirar da munafinci a zuciyar bawa. Sai al-Imam Ahmad ya ce la yu'jibuni, bana sha'awar waƙa, yake gaya ma ɗansa. Thumma zakara qawla Malikin, sannan sai ya ambaci bayanin al-Imam Malik. Kaga bayanin al-Imam Ahmad bin Hanbal, al-Imam Ahmad yana cewa waƙa tana tsirar da munafinci a zuciya, tana tsirar da munafinci a zuciya. Al-Imam Malik kuma fa ya ce inna ma yaf'aluhu indana al-fusaqu. Al-Imam Malik ya ce to ai mu a wurinmu in dai kaga ana kiɗa da waƙa fasikai ne. Wanda ya taho cikin riwaya ta al-Imam al-Khallal a littafin al-Amr bil Ma'ruf wa Nahy anil Munkar yana shafi na 142. Haka nan Ibn al-Jawzi a littafin sa Talbis Iblis shafi na 229. Haka nan al-Imam al-Baghawi a littafin Sharh Sunna mujallal na 8 shafi na 28 ya ce wattafaqu ala tahrimil mazamiri wal malahi wal ma'azifi. Duk wani kayan kiɗa da kayan bushe-bushe da kaya na shagaltarwa, wattafaqu ala tahrimiha. Al-Imam al-Baghawi a Sharh Sunna ya ce malaman sunna sun yi ittifaqi duka haramun ne. Saboda haka suna cewa al-gina'u ruqyatu zina, idan kana neman tsani na hawa a isa ga zina to waƙa ce. Da zina da waƙa, wato waƙa kamar tsani ce ga zina. Saboda haka ba za ka raba waƙa, kamar bayanin al-Imam Malik, ba ka raba waƙa da fasikai, kuma duk yanda ka so waƙa sai ta haifar da zina. Saboda haka babu wani waƙa dama-dama, duk inda aka ce ma waƙa ce ake, za a haɗu maza da mata ƙarshen ta sai an kai ga zina. Wato waƙa tsani ce ta zina. Wannan malaman sunna sun tabbatar da shi. Zaka gani a littafin Ibn Qudama, mujalla na 10 shafi na 173. Ibn Qudama yake cewa don haka ita waƙa haramun ce. Har ma akwai hadisin da aka ruwaito daga Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ya ce manzon Allah ya ce idza zaharat fi ummati 15 khasla, idan aka kai zamani wanda abubuwa 15 suka auku a cikin al'ummar manzon Allah, aka waye gari a cikin musulmai an samu abubuwa 15, halla bihimul bala'u, to bala'i zai sauko gare su. Manzon Allah ya faɗi wannan. Fa zakara, saboda haka sai manzon Allah ya ƙirga waɗannan abubuwa 15. Daga cikinsu akwai izharal ma'azifi wal malahi. Daga lokacin da kiɗa da waƙa suka bayyana, manzon Allah ce to bala'i ya tabbata zai auka ma al'ummarsa, bala'i ya tabbata zai saukar ma al'ummarsa daga wannan lokaci. To yanzu idan ana maganar kiɗa da waƙa, abu ne wanda an daɗe da ma farawa, tunda akwai har gine-gine da akan yi na shaƙatawa ɗin, har gini akan yi na shaƙatawa wanda mutane za su je su yi kiɗa, su yi rawa, su yi waƙa, yana ganin babu komi. To babu shakka akwai ranar haɗuwa da Allah. Wannan shine abun tsoro. In ka dubi rayuwarmu yanzu gaba ɗaya, abin da ya ɗinke ta kenan aure a yi kiɗa da waƙa, haihuwa a yi kiɗa da waƙa, idan ma alkhairi ka samu wajen aiki ko ka samu ci gaba a yi kiɗa da waƙa. Anya Allah ake gode ma? Idan Allah ake gode ma, sai mu dawo ga Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah. Ai shi Allah ya riga ya faɗa mana abin da yake so da kuma abin da baya so. Da ka samu ni'imar aure, Allah ya maka arziki, sai ka ce ai bari ka ɗauko kiɗa da waƙa.
Wannan ne zaka nuna ma Allah godiya. Nas'alullah as-salamata wal afiya. Wanda ya zo cikin bayanin Ibn Taymiyyah, yana Majmu'u Fatawa, mujallal na 28, shafi na 113, shi ma ya tabbatar da alma'azifu khamrul nufusi. Malamai suka ce kiɗa yana bugar da rayuka, har ma malamai suna cewa taf'alu bin nufusi a'zama mimma taf'alu hamyal ku'usi. Abin barnar da waƙa take ma hankali ya fi girma akan barnar da kwalban giya take ma hankali. Wallahi malaman suna sun faɗi wannan. Barnar da waƙa take ma hankali ya fi kwalbar giya wanda yake ta'adi ma hankali, wanda za ka samu cikin bayanin al'imamu Nawawi, shi ma yana Rawdatu Talibin, mujallar 8, shafi na 205, yana cewa wa ma yudrabu bihi min al-autari haramun bila khilafin. Duk abin da za a buga saboda ya shagaltar, wannan haramun ne, babu saɓani a tsakanin malaman sunna gaba ɗayansu. So giya, waƙa tana bugarwa, babu shakka waƙa tana bugarwa, kuma yana daga cikin abin da manzon Allah ya riga ya tabbatar da aukuwarsa cikin al'ummar shi, har ma kuma annabi ya yi albishir da cewa a lokacin da giya ta bayyana da kiɗa da waƙa, har ma aka samu malamai suna halattawa, ta wannan lokaci Allah zai rikidar da wasu musulman. Hadisin yana Sahihul Bukhari ta'aliqan majzuman bihi, yana Kitabul Ashriba, babu ma ja'a fi man yastahillu al-khamra yusammihi bi ghairi ismihi. Akwai babi musamman da al-Imam Bukhari yayi, malamin da yake ƙoƙarin halatta shan giya da malamin da yake ƙoƙarin halatta kiɗa da waƙa, sai ya kawo hadisin. Wannan hadisin al-Imam Bukhari bai kawo mara isnadi ba, amma al-Imam Tabarani da al-Imam Al-Baihaqi duk sun tabbatar da isnadin wannan hadisin. Saboda haka hadisi ne mausul, wanda ya zo bayaninsa ya zo cikin Silsilatu Sahiha, hadisi na 91, hadisin Abdurrahman bin Ganmin al-Ash'ari, wanda ya rawaito daga Abu Malikin al-Ash'ari ko kuma Abu Amirin al-Ash'ari, ya ce sahabin manzon Allah ya ban labari, wallahi ma kazabani, na rantse da Allah sahabi bai min ƙarya ba. Sami annabiya ya ya ji annabi yana cewa la yakunanna min ummati aqwamun yastahilluna al-hirra wal harira wal khamra wal ma'azifa. Nan gaba za a samu wasu mutane daga cikin al'ummata suna halatta sanya tufafin alharir, suna halatta shan giya, za a samu malamai suna halatta jin kiɗa da waƙa. Wannan ya tabbata daga bakin manzon Allah. Hadisin yana littafin al-Imam Tabarani da kuma al-Imam Baihaqi, sannan al-Imam Bukhari ya kawo shi. In ka dubi hadisi na 5590, a daidai wannan hadisin al-Imam Bukhari ya kawo wannan bayani. So babu shakka ya tabbata daga bakin manzon Allah, kafin duniya ta ƙare sai an samu malamai waɗanda suke halatta kiɗa da waƙa. Kuma kai ka sani a yanzu ma ana samun su. Wani malami zai dage yana gaya maka cewa ai kiɗa da waƙa babu laifi. Sannan gashi Allah ke magana akan kiɗan da waƙan a cikin Alƙur'ani, irin haɗari da suke da shi ga aƙida, ga fahimtar sahabban manzon Allah, ga fahimtar tabi'ai, ga fahimtar tabi'ut tabi'ina, as-salaf kulluha. An ce salaf gaba ɗayansu abin da suka tabbatar kenan. In ka dubi Faidul Qadir, al-Imam Munawi ya kawo bayaninsa, mujallal na 5, shafin 391. Sannan wannan hadisin har yanzu ya zo a Sunan Ibn Majah, dan ya taho da riwaya kashi biyu, wannan hadisi da aka samu daga manzon Allah. In ka dubi sharhin Ibn Hajar da ya yi Fathul Bari, mujallal na 10, shafi na 49, yana cewa wa fi hadha hadisi wa'idun shadidun ala man yatahayyalu fi tahlil ma yahrumu bi taghyiri ismihi. Akwai malamin da zai ƙoƙarin canza haram, amma sai ya canza sunan abin. Saboda haka ba za a kira haramun din yadda aka san shi ba, sai an canza sunan shi. Canza sunansa bai canza matsayin shi ba a wajen Allah. Duk mutumin da ya halatta haram, to ya jira saukar azabar Allah a kansa. Riwaya ta biyu ta wannan hadisin wanda ta zo cikin Sunan Ibn Majah, akwai babul uqubati a Sunan Ibn Majah.
Ya kawo hadisin a wurin. Haka nan al-Imam al-Baihaqi ya kawo a Sunan al-Kubra, yana kitabul ashribati wal hadd fiha, babu ma ja'a fi tafsir al-khamri, me ake nufi da giya, sai kawo hadisin Abu Malik al-Ash'ari. Abu Malik al-Ash'ari yana cewa la yashrabanna nasun min ummati al-khamra yusammunaha bighairi ismiha yu'zafu ala ru'usihim bil ma'azifi. Nan gaba za a samu mutane suna zama, manzon Allah ya ce suna zama a gindin inuwa. In ka lura kuma duk inda ake shan giya za ka ga inuwa suke nema, green area ko za ka samu sai mashayi ya samu inuwa yana shan giyansa, sannan ana markiɗa. Kuma haka giyar take har zuwa yanzu, yanda manzon Allah ya siffanta a wannan hadisi, yu'zafu ala ru'usihim bil ma'azifi wal muganniyati. Saboda haka akwai mawaƙa mata sannan da maza waɗanda za su taho suna kiɗa suna musu waƙa. Shine manzon Allah ya ce yakhsifu Allahu bihimul arda, waɗannan mutane kafin tashin kiyama sai Allah ya nutsar da wasu daga cikinsu, Allah zai nutsar da su a ƙasa. Manzon Allah ya ce wa yaj'alu minhumul qiradata wal khanazir, sai an mayar da wasunsu sun zama birrai da aladu. Allah ka tsare mu. A ce an mai da wasu sun zama birrai da aladu, saboda me? An samu yaɗuwar shan giya da kiɗa da waƙa a tsakanin musulmai. Wannan hadisi riwaya ta Ibn Majah, ita ma malaman hadisi sun inganta. Daga ciki akwai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Igasatul Lahfan, mujallal nabi shafi na 278, ya ce walahu shawahid min gairi wahidin min sahaba. Waɗanda suka ruwaito hakan suna da ɗimbin yawa, sahabban manzon Allah suna da yawa. Waɗanda suka ruwaito wannan hadisi akwai Aisha, hadisinta yana al-Mustadrak al-Imam al-Hakim da kuma Sunan al-Kubra na al-Imam al-Baihaqi. Sannan akwai Ubadatu bin Samit, hadisin sa yana al-Musnad al-Imam Ahmad. Kuma akwai Abu Umama al-Bahili, hadisin sa yana Sunan Ibn Majah. Kaga sahabbai da suka ba da labarin hadisin daga manzon Allah suna da dama. In ka bi tarihi waɗanda suka inganta wannan hadisin akwai al-Imam al-Bukhari shi kansa, sannan akwai al-Imam Ibn Hibban, ga Ibn Salahi, ga Ibn Taymiyyah wanda ya zo cikin Kitabul Istiqama yana cewa wal alatul mulhiya qad sahha fiha ma rawahu al-Bukhari fi sahihihi ta'liqan majzuman bihi. Sannan ga Ibn Hajar a cikin Fathul Bari mujallal na 10 shafi na 52, ga Ibn al-Qayyim din shi kansa musamman ya rubuta littafi, da shi da Albani suna da littafai. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya rubuta littafi akan waƙa sama da shekara 500 da suka wuce. Sunan littafin Kashful Ghita'i an hukumi sama'il gina'i. Kashful Ghita'i an hukumi sama'il gina'i. Idan ka samu littafin nan kaga irin bayanai da aka tabbatar daga manzon Allah, kai ka sani kiɗa bai dace da musulmi ba. Sannan akwai na Muhammad Nasiruddin Al-Albani wanda shi ma ya rubuta kafin ya rasu, Taharimu Alati Tarbi. Waɗannan littafai guda biyu da zaka samu in dai akan waƙa ne to magana ta ƙare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar game da waƙa a cikin hadisai daban-daban. Ba za mu karanta waɗannan, ba za mu iya karanta hadisan gaba ɗayansu ba. Illa dai babu shakka ya tabbata daga manzon Allah, kuma daga cikin dalilai an samu fahimtar sahabban annabi kamar waɗanda muka ƙirga Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud ya ce algina'u yunbitu nifaqa fil qalbi, waƙa tana tsirar da munafinci a zuciya, kama yunbitul ma'u zar'a, kamar yanda ruwa yake fitar da shuka. Yanda ruwa yake fitar da shuka haka waƙa take fitar da munafinci, tana tsirar da munafinci a zuciya. Wannan ba mamaki zai dan maka wahalar ganewa, amma akwai abu mai sauƙi ai. Zaka ga kana son kiɗa ko? Idan kana son kiɗa kai kuma baka son mutanen banza, zai yiwu? Ai idan dai kana son kiɗa sai ka so mutanen banza, saboda shi kiɗa mahaɗa ce ta mutanen banza. Ba yadda za a yi kaso kiɗa ba kaso fasiki ba, ba yanda za a yi kaso kiɗa ba kaso karuwa ba, Ba yanda za a yi kaso kiɗa ba kaso kafiri ba. Wato idan ana maganar masoya Allah, masoya manzon Allah, idan ka sa ma kanka son kiɗa, to waɗancan maƙiyan Allah sai sun zama masoya gare ka. To kaga kenan kana son ka haɗa abubuwa guda biyu, ga son Allah da manzo, sannan kuma ga gudun mutanen banza. To kaga kenan rayuwa za ka yi ta ne a munafinci. Munafinci mana, saboda kai harshenka kana son Allah, amma kuma zuciyarka tana son maƙiyin Allah. Don duk mutumin da ya yi la'akari da waƙa ya sani, idan aka ce waɗannan mawaƙa ne, don Allah ka yi adalci a samu mawaƙa guda 100, ina so ka hitar min na kirki mutum biyu, akasarinsu za ka samu fasikai ne, mashaya ne, ‘yan ƙwaya ne, za ka samu mahaɗa ce ta ɓarayi, mahaɗa ta marasa kunya, mahaɗa ce ta shaye-shaye. Saboda haka ko ƙasashen da suka ci gaba, ai an sani, duk inda ka samu mutum ya shahara a kiɗa da waƙa, to ba ka raba shi da koken. Za ka samu yana harka da koken, yana harka da miyagun ƙwayoyi. Don haka ƙarshen rayuwarsa sai ka ga ya zama to ta'asa. Ashe kenan maganar da malaman sunna suka mana gaskiya ne. So idan kai mutum kana son Allah da manzo a matsayinka na musulmi, sannan ba ka son maƙiya Allah, amma fa kana son waƙa, to kaga kenan rayuwar a munafinci ake yi. Harshenka na masoyin Allah, zuciyarka ta maƙiyin Allah. Shi ne abin da ɗan Mas'udu yake faɗa, sahabin manzon Allah. Kuma gaskiya ne, don mutumin da ya auna bayanin Abdullahi bin Mas'ud ya tabbatar gaskiya ne. Maganarsa ɗin kuma tana a Sunan Kubra na al-Imam al-Baihaqi, haka nan ta zo cikin Bin Baz ya yi magana kanta, littafin Majmu'u Fatawa wa Maqalatihi a mujallar na 21 shafi na 133, yana cewa ruwiya marfu'an wal mawqufu huwa al mahfuz. Akwai ma inda ake danganta wannan maganar ga manzon Allah, ana cewa annabi ne ya ce muna waƙa tana tsirar da munafinci. To sannan akwai inda aka ce Abdullahi dan Mas'udu ne ya faɗa, shine sai ya ce wal mawqufu huwa al mahfuzu. Amma cewa Abdullahi dan Mas'udu shi ya faɗa, maganar bata isa ga manzon Allah ba, wannan shine gaskiya. La shakka Abdullahi dan Mas'udu ya faɗa. To ai idan Abdullahi dan Mas'udu ya faɗa, ko da ba a samu daga manzon Allah ba, idan aka ce makusancin manzon Allah ya faɗi magana, to mu masoya manzon Allah sam'an wa ta'atan, muna jin maganar sahabi muna ɗauka. Allah kamar da garkuwa. Sannan akwai bayanin al-Imam Suyuti a littafin Al-Hawi lil Fatawi, yana shafi na 453, ya ce fa muqabalatul gina'i bizikri tadullu ala anna al-murada bihi at-taganni. Babu abin da ya tsaya daura da ƙira'a sai waƙa. Wato kowace ibada da abin da ke akasinta. Ibadar ƙira'a abin da ke kishiyantarta shine waƙa. Idan kana son ka haddace Alƙur'ani sai ka yi bankwana da waƙa. Idan kana son waƙa, kana son Alƙur'ani, za a daɗe baka samu haddab ba, saboda ba za su haɗu a zuciya ba. To shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala a farkon suran nan yake tsawatar mana, yana tsawatar mana game da abin da ya shafi kiɗa, saboda kamar yadda ya zo cikin bayanin Abdullahi dan Mas'ud, yana tsirar da munafinci a zuciyar mumini. Allah ka tsare mu. Wa qad rawahu Ibnu Abi Dunya anhu marfu'an fi kitab Zammil Malahi wal mawqufu asahhu. Kamar yadda Bin Baz ya faɗa, haka nan Ibn al-Qayyim ya faɗa, maganar ta inganta daga Abdullahi dan Mas'ud. Wa hadha adallu dalilin ala fiqhi sahaba fi ahwal al-qulub wa adwa'iha wa adwiyatiha wa annahum atibba'ul qulub. Wannan shi yake nuna cewa sahabban manzon Allah sun san illoli da suke ta'adi ma zuciyar ɗan adam. Wato ashe sahabbai malamai ne, likitoci ne, waɗanda sun san rayuwar zukata. Saboda haka suke gaya mana karkai kaza, zuciyarka za ta samu ciwo. Abdullahi dan Mas'ud ya ce kar ka yadda da kiɗa da waƙa suna tsirar da munafinci. Kaga ya gwada cewa sahabbai suna da zurfin ilimi, sun gane abin da in ka riƙe shi nan da nan yake ta'adi ma addininka. Shine sai Ibn Qayyim Jawziya ya ce wa'alam anna lil gina'i khawasun.
Shine sai ya ƙirga ta'adin da waƙa take ma mutane, ta'adin da waƙa ke wa mutane a cikin littafin nasa ya ƙirga kamar guda biyar ko mafin haka, da yake bayaninsa yana da tsawo. Ya ce famin ha annahu yulhil qalba wa yasudduhu an fahmil qur'an. Illar waƙa ta farko tana mamaye zuciya, ta hana zuciya fahimtar alqur'ani, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, da yake malami ne wanda dama ya san cututtukan zuciya. Waɗannan malaman galibi za ka samu suna rubuta littafai wanda ake ce ma fiqhul qulub. Yana daga abin da shi Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya rubuta, wanda akwai Tibbul Qulub na littafinsa. To wannan fahimta ce da ta nuna musu cewar akwai abubuwan da in kai to suna lahani ma zuciyarka. Yace na farko, ita waƙa tana rufe zuciya, ta hana zuciya fahimtar alqur'ani wa tadabburihi wal amalu bima fihi, ta hana ka tadabburin alqur'ani, ta hana ka aiki da abin da alqur'ani ya karantar da kai. Fa inna alqur'ana wal gina'a la yajtami'ani fil qalbi. Kaji maganar da muka yi a baya. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce da alqur'ani da waƙa ba sa haɗuwa a zuciya guda, ba za su haɗu ba. Eh, za ka iya cewa ai an samu lalataccen mahaddacin alqur'ani dai koma ya zama mawaki. Ai shi alqur'ani kana barinsa yana barinka. Shi daɗin alqur'ani kenan, da ka ce waƙa kake so sai ya fita. To wanda ma bai so waƙan ba sai ya dage alƙur'ani yake zama a zuciyarsa, bare mawaƙi. Ba ka ma waƙan wallahi sai ka dage. Don mutumin da ka gan shi mahaddacin alƙur'ani rayuwarsa abin tausayi ne wallahi. Dan na daɗe ina lura da mahaddata alƙur'ani, za ka ga ba shi da ikon bacci, bai isa ba. Dole ka tashi a kowane dare ka samu awa 1 ko 2 ko 3 kana sallah da alƙur'ani, ba karatun ba, ka yi sallah da alƙur'anin. Kaga ba kama jin waƙan ƙur'anin yana neman kuɓucewa sai ka dage. To bare wanda ya zamanto mawaƙi. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce wannan illa ta farko kenan, waƙa tana mamaye zuciya ta kori alƙur'ani daga zuciyan. Fal qur'anu yanha an ittiba'il hawa. Ai shi alƙur'ani ya ce kar a bi son zuciya ko. Wa ya'muru bil iffa, alƙur'ani ya ce a tsare mutunci. Wa mujanabati shahawati, alqur'ani ya ce a daina bin sha'awar rai, saboda rai yana son kaza, ba daidai ba ne a bi shi, a yi la'akari da mai Allah yake so. Wa asbabul gayyi, alqur'ani ya hana mugunta. Kaga duk waɗannan alqur'ani ya hana su, amma waƙa fa tana jawowa. Waƙa tana jawo maka ka bi son zuciya, abin da ya zamanto na riƙe mutunci ka yi watsi da shi, abin da ya zamanto na sha'awa shi kake nema. Saboda haka sai an nemi karuwai na gari, tantagariyan karuwai, a je a yi hayansu. Sannan duk abin da zai zamanto na mugunta sai an yi. Don haka idan fasikai za su yi taro, dole sai ka bar unguwa, saboda su ba su ganin kimar kowa. To kaga wannan ba zai haɗu da alƙur'ani ba. Duk mutumin da ya ɗaukan rayuwarsa wannan salo, to shi da alƙur'ani sun yi bankwana. Allah ka samu iya tuba. Wal gina'u ya'muru bi diddi zalika wa yuhassinuhu wa yuhayyiju an-nufusa ila shahawatil ghayy. Shi waƙa yana ƙawatar da abin da alƙur'ani yake kyamatar mana. Shine Ibn al-Qayyim ya ce wani malami ya ce as-sama'u yurithu ba'd an-nifaqi fi qaumin wal inada fi qaumin wat takziba fi qaumin wal fujura fi qaumin. Waƙa tana samar da laifuka daban-daban. Wani waƙa tana samar mar munafinci, wani waƙa tana sa ya zamanto kangararre, wani waƙa tana sa ya zama mai ƙaryata wa'azi, wani waƙa tana sa ya zama fajiri ya lalace. Sai ce wa aksar ma yurisu ishqasuwar, mafi yawa za ka samu duk mutumin da ke son waƙa to ba ka raba shi da son sura na matan banza, wasu hisanil fawahishi, da sha'awar alfasha ta bayyane, wa idmanuhu. Saboda haka a cikin unguwa zaka ga an sa yara na rawa da su da iyayensu, saboda wannan kunyar da manzon Allah ya samar mana ta dalilin imani tana raguwa. Me yasa take raguwa? Saboda kiɗa da waƙa. Kaga abin da malamai suke faɗa, sannu a hankali kana musulmi an waye gari ka fara zama munafiki, an waye gari ka fara zama maƙiyin Allah, an waye gari ka fara zama maƙiyin manzon Allah.
Da ka ga malamai kana haushinsu, don me suke wa'azi, ya za a hana mu jin daɗi? Wa yakrahuhu ala sam'i. Sai ya ce sirrul mas'ala, ya ce in kana neman ka san sirri, sirrin shine alƙur'ani littafin Allah ne, wal gina'u qur'anu shaytani, shi kuma waƙa ƙur'ani ne na shaiɗan. Alƙur'ani littafin Allah ne, waƙa fa babu shakka littafi ne na shaiɗan. Yanda ake maimaita karatun alƙur'ani zaka ga waƙa ma haka ake maimaita ta. Yanda za a karanta alƙur'ani ka ji daɗi, rayuwarka ta yi haske, kana fatan albarka, hakan mutum in ya saba da waƙa sai ya sa baya rabuwa da waƙan nan, zaka ga sai ya ji waƙan nan sau 100 a rana. Waƙar tana motarsa, tana gidan shi, tana ɗakinsa, duk inda ya tafi yana an ji waƙar fa a minti 5, amma sai an sake ji, saboda makircin shaidan dan ya riƙe zuciyar kada ma mutum ya samu damar zikirin Allah. Allah ka tsare mu. Kuma mun riga mun sani kai kanka ba za ka yi fatar ka mutu a ce da wannan waƙar yana tare da kai ba. Malamai sun ce da mutum zai mutu a taho a samu daga dukiyar akwai kaset na kiɗa, to malamai suka ce ya kamata a nemo kirare sai a tara a samar wuta, ba a gadon shi ko? Kai kanka da kake jin waƙa, don Allah kana son a tada kai da ita wannan mawaƙiyar a kabari? Kana son a haɗa ku? Zaka ce a baka so. To baka so ya kake yi? Don me kake yi? Kaga shine abin da yake ne ya ce wa haza ma'anan nifaqi. Ai wannan shine ma'anar munafinci. Harshenka yana son Allah, zuciyarka tana son maƙiyin Allah. Harshenka kana nuna wa mutane kai kana son Allah, amma zuciyarka tana son maƙiyin Allah. Wannan rayuwa ce ta munafinci. Shine maganar Abdullah bin Mas'ud, Allah ka tsare mu. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce na biyu, fa inna asasan nifaqi an yukhalifa adh-dhahirul batina. Ai asalin munafinci shine abin da ka nuna ma duniya ya saba ma ainihin baɗini. Ka nuna ma duniya wani abu amma zuciyarka daban ce. Wannan shine munafinci. Sahibul gina'i baina amrayn. Sai ce to duk mutumin da ke son kiɗa da waƙa yana tsakanin abu biyu, imma an yanta haka fa yakunu fajiran, aw yadhhara nusuka fa yakunu munafiqan. Imma shi ma ya zama mutumin banza, kaga ya zama fajiri, ko kuwa ya nuna shi mutumin kirki ne a harshensa, to a zuciyarka kuma fa munafiki ne. Fa innahu yadhharu ragabata fi Allah wa daril akhirah wa qalbuhu yagli. A harshe ni mutumin kirki ne, amma zuciyarsa fa tana tafasa da sha'awa abin da Allah ya haramta shi. Sai ya ce to na uku, wa aidan min alamatin nifaqi qillatu zikrillah. Alamar munafinci zaka ga mutum bai cika zikirin Allah ba. In ka lura da mutumin da ya riki waƙa, zaka ga ya fi jin waƙa akan zikirin Allah, ya fi jin waƙa akan zikirin Allah. Wal kaslu inda al-qiyam ila salati. Idan aka ce aje sallah, za kasala tana kama shi. Idan ma sallah aka tafi, zaka ga sallar yana yin ta nan da nan ayi a tashi. Wa hadhihi sifatul maftuni bil gina. Yace na huɗu, al munafiqu yufsidu min haythu yadhunnu annahu yuslihu. Shi munafiki barna yake, alhali ya ɗauka yana gyara ne, kamar yadda Allah ya faɗa a suratul munafiqin in ka karanta. Sahibu sima'i yufsidu qalbahu. Idan kana jin waƙa kana barnar zuciyarka baka gane ba, kai ka ɗauka kana gyara zuciya ne, alhali kuma barnar ta kake. Min haisu in annahu yuslihu. Yace na biyar, wal muganni yad'u al qalba ila fitnati shahawati. Idan mutum yana waƙa yana neman kalmomi ne da zai kama zukatan mutane akan su dawo su kama bin sha'awa. Wal munafiqu yad'uha ila fitnati shubuhati. Saboda haka sai kawo maganar al-Imam Dhahhak, al-gina'u mafsadatun lil qalbi. Waƙa tana ɓata zuciya, wa maskhatatun lirabbi, kuma tana jawo mutum fushin Allah Tabaraka wa ta'ala. Waƙa tana jawo wa mutum fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka bayaninta yana da yawa, illa dai mu tabbatar da cewa wannan sura a farkonta Allah subhanahu wa ta'ala yana tabbatar mana abin da yake raba mutum da ainihin hikimar saukar da Alƙur'ani shine waƙa. Allah ka yi mana kariya game da ita.